Falabasa alaihi, sai ya cakuɗa masa al'amarin sallar shi, hatta la yadari kam sallah, har ya saboda rikicewar da ya yi a waye gari bai san raka'a nawa ya yi ba, bai san raka'a nawa a wannan sallar ba, bai iya tantance raka'a nawa ya yi, shin biyu ya yi ko uku ko ɗaya, bai iya. Mun fahimta? Kun ga ya sha bamban da hadisin da muka wuto a baya na wanda ya yi mantuwa raka'a ta biyu yake ko ta uku. Shi wancan yana da wani adadin raka'o'i guda biyu wanda yake kokonto a kansu, wannan ne ko wancan. Amma shi wannan bai da wani abun ma'auni wanda zai gina sallar shi, bai san ko nawa yayi ba, ya rikice saboda shedan ya zo ya cakuɗa mai sallah har ya kai ga bai san raka'a nawa yayi ba. Mun fahimta? Fa idza wajada zalika ahadakum, manzala ce idan ɗayan ku ya samu wannan matsalar, falyasjud sajadataini wa huwa jalisun, sai sujada guda biyu daga zaune. Kenan wace irin sujada ce zai? Kabliya zai yi. Mun fahimta? To amma wani hadisi ya nuna mana cewa shi wannan zai yi gini ne akan abin da zatansa ya farin jaye, bai san ko raka'a nawa ya ba, sai ya gini akan yaƙini cewa to yanzu dai ina ji na ya isa a ce na yi raka'a uku, to sai ya ɗauki ukun nan. To in ya ciko shi ne sai ya ƙabliya, ko ya ɗauki raka'a biyu, gwargwadon abin da ya ji ya natsa da shi cewa yanzu ya isa a ce ya yi adadin sallah raka'a kaza. Kun fahimta? Idan kawo liman ne ana sallar jam'i, to shi wannan tambaya zai, sai ya tambayi mamunsa ya ce da Allah raka'a nawa muka yi? Su kuma ya halatta su yi magana a nan su ce mai raka'a ta kaza ake. Kaga shi kenan ba sai ya yi wani abin gaba. A cikin sallar dawa ana na?
Ana cikin sallar zai tambaya.
Ai ce jama'a ni na rikice, raka'a nawa muka yi? Eh?
Wani sauka ya ce sallah.
Ta Allah sauƙi. Ya halatta ya magana, mamu kuma ya halatta su ba shi amsa, su ce mashi raka'a ta uku ake, to sai ya gina akan raka'a uku ɗin nan. Wannan shine hukuncin mutunan da mantuwa ta kama shi har bai san ko raka'a nawa ya ba. Mun gane? Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inni la ansa aw unassa li asunna. Imam Malik ya ce labari ya zo masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni la'ansa, ni nakan yi mantuwa, au unassa, ko akan mantar da ni, li a sunna, dan in sunnanta, dan ya sunnanta. Kun fahimci abin da yake nufi? Yakan yi mantuwa a cikin sallah, ko akan sanya shi ya mantuwa a cikin sallah don ya sunnanta abin da za a yi idan an yi irin wannan mantuwar a cikin sallah. Mun fahimta? Wannan hadisin mursal ne, ko ma mu ce munqati, domin Imam Malik ya ce balagahu, labari ya zo masa, bai faɗi malaminsa ko ɗaya ba a wannan isnadin. Wannan ya sanya Ibn Albar al-Numari yake cewa la a'lamu hadal hadis Ruwaya an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musnadan wala munqati'an wala maqtu'an min ghairi hadha alwajh. Wa huwa ahadul ahadith al-arba'atu allati fil Muwadda allati la tujadu fi ghairihi musnidatun wala mursalun. Wa ma'anahu sahihun fil usul. Intaha. Wa ma waqa'a fi Fathil Bari annahu la asla lahu, fa ma'anahu yahtajju bihi li'anna al-balag min aqsam ad-da'if, wa laysa ma'anahu annahu mawdu'un ma'adha Allah, idh laysa al-balag bi mawdu'un inda ahli al-fanni, la siyama min Malik. Kayfa wa qad qala Sufyan: idza qala Maliku balagani fa huwa isnadun sahihun. Wa qala al-Baji: aw fil hadisi lishakki inda ba'dhum. To wannan Ibn Abdulbarr an-Namari yana daga cikin malaman da suka yi littafin Muwadda hidima mai yawa, saboda ya mata sharhi har guda biyu, manyan sharhuna, wanda kusan babu wani sharhi wanda aka yi littafin Muwadda da ya kai su, at-Tamhid da kuma al-Istidhkar. To shi Ibn Albar yake cewa shi wannan hadisin ya ce bai san an ruwaito shi daga manzan Allah ba da isnadi wanda yake sadadde ko ma wanda yake yankaki, in ba ta wannan hanyar da Imam Malik ya ruwaito a nan ba. Kuma ya ce wa huwa ahadul ahadisul arba'atu, wannan yana ɗaya daga cikin waɗansu hadisai guda huɗu allati fil Muwadda, wanda suke cikin littafin Muwadda, allati la tujada fi gairihi, wanda duk littafin hadisin duniya kakab ba inda zaka same su min gairi hadal waje, in ba wannan fuska wadda Imam Malik ya ce balagahu ba. Mun fahimta? To amma duk da haka na Ibn Albar ya ce wa ma'anahu sahihun fil usul, amma ma'anar shi ta inganta a wajen malaman usul, domin ai sai ya yi mantuwa zai yi me zai sunnanta abin da za a yi in an yi wannan mantuwar. Na'am. To ya ce wa ma waƙa a filfati, abin da ya zo a cikin littafin Fathul Bari, annahu la asla lahu, domin a cikin Fathul Bari ya zo da wannan ruwayar, sai ya ce wannan ruwayar la asla lahu, haka Alhafiz Ibn Hajarin ya faɗa. To ya ce wannan ma'anar tashi abin da yake nufi ba da asali wanda za a kafa hujja da shi, domin albalag min aqsamid da'if. Malamin hadisi ya ce balagani, labari ya zo min, to wannan nau'i ne na hadisi mai rauni. Amma walaysa ma'anahu annahu mawdu'un, ba ana nufin mawdu'i ba ne ba.
Wannan shine ɗan ƙarin bayani da malaman hadisi suka yi akan shi wannan hadisi wanda Imam Malik ya kawo a nan ciki. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna rajulan sa'ala al-Qasim ibn Muhammad faqala inni ahimu fi salati fayakthuru dhalika alayya. Faqala al-Qasim ibn Muhammad imdi fi salatika fa innahu lan yadhhaba anka hatta tansarifa wa anta taqulu ma atmamtu salati. Imam Malik ya ce labari ya zo masa anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala al-Qasim ibn Muhammad, ya tambayi Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar as-Siddiq. Qasim ibn Muhammad jikan Sayyidina Abubakar ne. Faƙala, ya tambaya ya ce inni ahimu fi salati, ni nakan samu wahami, nakan ruɗe a cikin sallata. Fa yukthiru dhalika alayya, ruɗewar takan yi man yawa har in kasa gane raka'a nawa ne a cikin wannan sallar ko ne a cikin wannan sallar, ya zan dinga yi? Faƙalar Qasim ibn Muhammad, sai Qasim ibn Muhammad ya ce mashi imdi fi salatika, ka ci gaba da sallarka kawai, ko da irin wannan kokonton ya zo ma, ci gaba da sallarka. Wala ta'amal ala hadal wahm, kar ka aiki da wannan wahamin da kake samu. Fa innahu lan yadhhaba anka, don ba za ka taba fita daga cikin wannan kokonton ba hatta tansarifa, har sai ka yanke sallah, ka ƙara sallah. Wa anta taqulu, za ka dinga cewa ma atmamtu salati, ban cika sallata ba, alhalin sallar ta cika. Inda za ka ci gaba tafiya akan wannan hukuntan, to za ka zo ka yi raka'a huɗu ɗin ma sai kamar raka'a uku kai, sai ka dawo kan uku, sai ka yi ta uku, sai ka kamar dai uku kai. To ka gaba ranar da mutum zai gama sallah kenan. Da haka sai ya ce mashi kawai da ya ji wannan kokwanton ya zo, kawai ya ci gaba da sallar shi, ba wata matsala. Ya ci gaba da sallar shi, ba wata matsala. To wannan malamai suka ce kamar shi Muhammad ibn al-Qasim a nan yana nufin ana magana akan wanda kokonto ya aura. Akun sa ko wanda ake cewa kokonto ya aure shi ko? Mai hukuncinsa a suka ce a sallah? Wa manistan kahu shak, wanda kokonto ya aura a cikin sallah, me hukuncin, me zai dinga yi? Na? Wace iri zai yi? Badiya ko ƙabliya? Na manta yadda wa ministan kawo shak. Sajada ba'da salami ne ko? Yawwa, to shi ne na ake magana. Sajada qabla salami ne ko? Cikin dai biyu zai duk dai lokacin da ya ƙara sallah shi zai yi sujada. Ko ba'diya din ko qabliya, cikin su dai ɗaya. Amma hukuncin yana nan cikin Ahalari, na manta yadda hukuncin yake. Qabli ce ko? To qabliya zai dinga yi. To kaji asalin inda aka samu hukuncin. Muhammad ibn Qasim ibn Abubakar shi aka tambaya, sai ya ba da wannan fatawar. Ya ce wanda yake haka kawai ya ci gaba da sallar shi, kar ya tsaya ya ce ya yi kaza ya yi kaza. Sai dai lokacin da ya ƙare to zai yi wannan sujjada ƙabliya a duk lokacin da ya sallah. Duk da wasu malamai suna inkarin wannan hukuncin, musamman malaman waɗansu mazhabobi ɗin suna ganin a ba wani mutum wanda za a ce kokonto ya aure shi. Mun gane? Allahu alam. To amma idan an samu irin wannan mutumin wanda shi duk in yi sallah sai ya yi mantuwa, duk in yi sallah sai ya yi mantuwa, To yanzu ko ya mantuwa ko bai mantuwar ba, in ya gama sai ya dinga yin ƙabliya. Wannan babi ko wannan kitab na sahu ya ƙare. Sai kitab na biyar, Imam Malik ya ce kitabul juma'a, littafin sallar juma'a, littafin sallar juma'a. Babi na farko a cikin wannan kitab din ya ce babu al'amali fi gusuli yawmil juma'a. Wannan babi zai yi magana akan wanka na ranar juma'a. Gusli yawmil juma'ati, wanka na ranar juma'a. Shi wankan juma'a sallar ake mawa ko ranar? Rana ko sallar? Na sallah ake mawa ba ranar ba. Kenan mutum ba zai je masallaci ba sai yayi ba. Eh? Kamar kai, kamar kusa akwai wanda juma'a bata waje ba a kansu ba, kamar mata da ke gidaje, ba sai sun yi wankan juma'a ba.
A su.
Eh? Wankan juma'a ba wa juma'a za su zo ba. Babul amali fi gusli yawmil juma'a. Bari mu shiga babin, za mu ji matsalai. Qala haddathani Yahya an Malikin an Sumayyi maula Abi Bakar ibn Abdurrahman an Abi Salihin as-Sammani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man iktasala yawmal juma'a ghusl al-janaba summa raha fi sa'ati al-ula faka'annama qarraba badanatan, wa man raha fi sa'ati ath-thaniya faka'annama qarraba baqaratan, wa man raha fi sa'ati ath-thalitha faka'annama qarraba kabshan aqrana, wa man raha fi sa'ati ar-rabi'a faka'annama qarraba dajajatan, wa man raha fi sa'ati al-khamisa faka'annama qarraba baydatan. Fa idha kharaja al-imam hadaratil mala'ikatu yastami'una adh-dhikra. Wannan hadisin Imamuna Maliku ya karɓo shi daga Sumayyi maula Abubakar ibn Abdurrahman, shi kuma ya karɓo daga Salihu As-Sammani, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzo Allah yake cewa maniktasala yawmal juma'a, wanda duk yayi wanka ranar juma'a. Wani irin wanka? Guslal janaba, irin wankan janaba, irin wankan janaba. Ma'ana kaifiyar yadda ake wankan ya zamanto yadda ake wankan janaba. Me zai bambanta su? Niyya. Shi wancan wankan janaba za a yi niyyar wankan janaba, wannan shi kuma sai a yi niyyar wankan juma'a. To idan mutum ya yi wanka, thumma raha fi sa'atil ula, sai ya tafi masallaci fi sa'atil ula, a sa'a ta farko, manzo Allah ya ce fa ka annama qarraba badanatan. To wannan mutunan kamar ya kwantar da sa raƙumi, ya yanka, ya yi sadaka da naman shi, ladar da za a bashi. Ya yi wanka sannan ya tafi masallaci da wuri a sa'a ta farko. To wannan mutumin manzan Allah ya ce kamar ya yankar da sa, ya yanka raƙumi, ya bayar da naman shi sadaka.
Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda kau ya tafi a sa'a ta biyu, shi kuma manzo Allah ce fa ka annama qarraba baqaratan, kamar ya yanka sanuwa yayi sadaka da namanta. Wa man raha fi sa'ati salisa, wanda ya tafi a sa'a ta uku, fa ka annama qarraba kabshan aqrana, kamar ya yankar da rago yayi sadaka da naman shi, ragon mai ƙaho. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda ya taho a sa'a ta huɗu, fa ka annama qarraba da jaja, kamar ya ba da kaza sadaka shi kuma. Wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda ya zo sa'a ta biyar, faka annama qarraba baydatan, kamar yayi sadaka da kwai, kwan kazai. Fa idza kharaja al-imamu, da liman ya fito ya hau munbari, hadaratil mala'ikatu yastami'una zikira, sai mala'ikun da ke bakin kofofin masallaci suna rubuta sunayen masu zuwa, sai su ma su naɗa takaddunsu su samu wuri su zauna, yastami'una zikira, dan su ji azzikir. Azzikir malamai suka ce shine al-khutba, su ji huɗu ba su ba. Allah shirya da mu. To kaga wani bonus nan Ubangiji yana yi, wata garabasa Allah yana badawa, amma aktharun nas ba su santa ba ko kuma ba sa kulawa da ita. Waɗannan sa'o'i guda biyar da aka faɗa a wannan hadisin, malamai sun yi maganganu masu yawa a kansu. Ya ake gane sa'o'in? Kai ka iya gane ka zo a sa'a ta farko, ka gane sa'a ta farko ta fita, yanzu ka zo a sa'a ta biyu. Zance na kusa-kusa daga cikin zantukan shine ƙarfe nawa ake fara sallah masallacin da za ka yi sallah. Mu ce ƙarfe 1 ake farawa, to sai ka lissafa awa 5 baya. Idan ana farawa ƙarfe 1, in kayo baya awa 5, 12, 11, 10, 9, 8, su ne sawai. Kowa kwai yake ci ko? Yawancin mutane kwai su ci. Na? To, kaga wasu malamai sun faɗi haka. Wasu malamai kuma suka ce a ba wannan sa'a ta abubuwa ake nufi ba, wata sa'a ce ta musamman wadda don akwai ma malaman da suka ce daga fita alfijir za a fara lissafin sa'o'in. Mun fahimta? Alayata halin dai wannan hadisin yana kwadaitar da yin wanka ranar Juma'a, shine dalilin da ya sanya Imam Malik ya kawo shi. Sannan idan ka yi wankan sai ka taho masallaci. To zuwan masallacin nan kuma ana son a zo da wuri, a zo da wuri. Da wurin kuma domin kaga a waɗannan sa'o'i guda shidda ko rabin awa-awa ka maida su, kana buƙatar ka zo masallaci wajen 11 ga masallacin da za a fara ƙarfe 1. Kun fahimta? So akwai buƙatar zuwa da wuri. Galibin mutane yau ba sa zuwa masallacin Juma'a da wuri sai an fara huɗu ba. Wannan kuskure ne babba wa mutane da sun san asarar da suke yi da ba su yi haka ba, da ba su yi haka ba. Har ta kai wai yanzu akwai mutanen da ake ce mai 'yan ƙumu.
Kusa yan ƙumu ko? Shi bai zuwa masallaci sai daidai lokacin da liman zai ce ƙumu ila salati, to shi lokacin yake shigowa. A raka'a biyu kuma da an yi raka'a biyu shine da farkon tahiya gida. Shi kaga bai da lokacin sallah, bai da lokacin masallaci kenan. To wannan kuskuren kuskure ne babba, wanda yanzu ka rasa yadda za ka tattaro mutane ma ka nuna musu wannan kuskure ne su fahimce ka. Allah ya ba mu ikon gyara. Akwai limamin da ya gaya min ya zo masallaci zai fara huɗuba, amma babu mutum shidda, babu mutum 12 a cikin masallacin. Shi to kuma gashi Malikiya ta ce ba a fara huɗuba sai an kai mutum 12 ciki, kuma mutum 12n nan ya zamanto ba yaro, ba mace, ba matafi, ba bawa, duk ya zamanto juma'a ta zama wajibi a kansu. Ce to dole sai dai ya koma ɗakin liman. Zuwa bayan lokacin ladan ya zo ya ce mai an cika 12, sannan ya fito sai ya fara huɗu ba. To kuma abin da ya ba shi mamaki, kafin ya ƙara huɗubar masallacin ya cika gaba ɗaya. Masallacin kawai ina ganin ko bai kai girma wannan ba ya kusa. Ina wai mutanen da suke? Sun ƙi tahowa, suna gidajen sun yi zamansu, sai sun ji an kira sallah an fara huɗu ba sai su taho. Kun fahimci wannan matsalai? Allah ya sauka. Wani lokaci wasu limamai sun ba da gudunmuwa wajen jefa mutane cikin wannan halin, saboda yadda suke tsawaita huɗu ba ta wuce yadda ya kamata a ce ta wuce. To wani sai ya ga huɗu ba ta masu tsawo, sai ya ƙi zuwa, sai ya tafi ina ake huɗu ba mai sauƙi. Akwai wani liman, ba zan so in faɗi sunan shi ba, ya ɗan shahara da doguwar huɗu ba, doguwa doguwar huɗu ba, yadda mutane in sun san shi zai salla masallaci na wuri kaza yau, to waɗansu na shiftin su koma wani masallaci. Wani ɗan uwa ne yake gaya wa shi ba za ku san shi inda zan faɗi sunan shi. Yana sauri da yana da wani uzuri, ce sai ya zo masallacin, kawai sai ya tsorata ne, sai ya ji kamar mutum da yake huɗu ba kan da har ya je, sai ya ji kamar shi ne, sai sauri ya taho masallacin filin Samji. Ya zo ya kai mashin kawai ya shiga ya zauna, yana ɗaga kai sai ya ga shi ne ke huɗu ba. Can da ba da ya je can tsoro ya ji kawai wani da ke huɗu ba, sai ya ji kamar shi ne. To tun da ya riga ya tsorata sai kawai ya gaba. Kuma da ya je nan bai ji muryar ba, ya ji shi ne, balle ya tai wani masallacin, sai da ya shiga ya zauna kawai na ɗaga sai ya ga shi ne, sai ya ce to shi ke da ai. To kaga wannan ya taimaka wajen wasu su fake su tahowa da wuri, musamman idan ana rana, waɗansu na waje, a zuwa ya awa guda, awa ɗaya da rabi ana huɗu ba, to wani bai iyawa. Ko fahimta? Sannan abu na biyu wanda ya ƙara taimakawa a nan huɗuban mutu tsawo shine fassara huɗuba da muke, wanda maslaha ta sanya ake yin haka. Domin huɗuba ba sharaɗi ba ne ba sai an yi ta da larabci, ba sharaɗi ba ne ba. Idan dai aka samu muƙaddima da larabci, to ya halatta sauran a'ida da wani yare. Kun fahimta? In ka je waɗansu ƙasashe da yawa da yaren suke huɗu ba. Kawai in yi muƙaddima ya kudu batul haja, to sauran abin da ya sauka sai ya kawo da yarensu. To kuma yanzu kun ga lokacin ma da aka har yanzu ma akwai masu faɗa da fassara huɗu ba da ake.
To sai aka zo ba aka daina ta larabcin gaba ɗaya. Kaga me za a ce? Wani sai ya kama ba a yi sallah ba. Wani malami dattijo a Katsina, Allah ya ƙara mashi lafiya, yake gaya mun ya zo masallacin Idi, labari ne yake ba. Ya ce ya zo an yi sallah, masha Allah. Ya ce liman ya yi huɗu ba mai kyau. Ya ce amma kuma sai na je ya ɓata huɗu bai. Ya ce kuma yana farawa na tashi da ya taho ta. Da ya gama ta larabci yana fara fassara, shi a wurin shi kawai an gama. Ba da za a fassara kawai sai tashi ya tafiye shi. To kaga wannan shi ma ya taimaka, huɗu ba biyu muke. Domin abin da ka faɗa da larabci shine kuma za ka dawo ka fassara da Hausa. Kaga ta zama biyu. Ga wanda yake jin larabci repetition ne kake mashi. To amma ku kalla maslahar da ke cikin fassarawai shine wanda ya zo masallacin Juma'a ya ɗauki wani saƙo na wannan makon ya koma da shi gida. Ai ana ba da saƙonni a huɗu ba ko? To idan aka ce a yi da larabci kowa ya kama gaban shi, mutane za su yi mai je kana dawo ne, ka zo ma a tambaye kan me aka yi huɗu ba, ce to ai ni dai ban sani ba, na dai ji ana ta larabci, ba san ko kan me aka yi huɗu ba. Kaga sai mutum ya ta bahillaci. Bahillaci ne ya je Maka masallacin harami ya shigo ya iske su dai suna huɗu ba, shi ne bai san abin da ake cewa ba, ya dai ji kawai ana ta larabci kamar fada-fada, kamar wa'azi-wa'azi, ana ta huɗu ba haka. Sai da aka gama kawai ya ji su dai ya ce ƙumu ila salati, sai ga kowa ya miƙe. Shi ne ya yi ta abin ya ba shi sha'awa, ya ce ka ga mazaje, ya tara mutanen nan gaba ɗaya ya te musu haɗa, kuma ya ce a tashi a sallah, kuma kowa ya tashi. To amma a hankali a hankali insha Allah ta'ala za a kai wani mataki wanda za a dinga yin huɗu wa falle ɗaya. Sannan abu na biyu, mutane su kansa suna taimakawa saboda ba su hitowa da wuri. Domin idan kowa zai zo da wuri shikenan sai a takaita. Amma yanzu duk ranar da za a zo a yi huɗu ba gajera, fiye da rabin masallacin ba za a samu sallah ba. To ka kuma sai ka kalli wannan maslaha. Kun ga rasmiyan ai 1:30 muke ci, kamar wannan masallacin 1:30 ake cewa za a fara sallah. Amma galibi ban san in malam zai sallah ba, amma dai ni zan yi sallah wani lokaci ko na zo 1:30 nan sai na ƙara minti 10 wace, saboda ina kallon in na fara 1:30 to ƙila waɗansu ba za a samu sallah ba. To kaga su kuma wannan mamu su kuma su suke da wannan mushkila da su. Wannan duka gyara ne na limamai da kuma su mamu ɗin. Allah ya ba mu ikon gyara. Qala wa haddathani an Malikin an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata annahu kana yaqulu ghuslu yawmil juma'a wajibun ala kulli muhtalimin ka ghuslil janaba. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, shi kuma ya roito daga malaminsa Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, annahu kana yaqulu, cewa shi Sayyidina Abu Huraira ya kasance ya ƙulu yana cewa ghuslu yawmil juma'ati wajibun, ya ce wankan ranar juma'a wajibi ne ala kulli muhtalimin, akan kowane baliki. Sai ya ce ka gusulul juma'a ka gusulul janaba, ana yin wankan nan kamar yadda ake wankan janaba, kamar yadda ake yin wankan abin ga. To nan Da ya ce ka gusulil janaba, kaga anan ya kwatanta wankan juma'a da wankan janaba. To wajen mi shi wankan janaba wajibi ne ko? Wankan janaba wajibi ne. To sai ya ce wankan juma'a wajibi ne akan kowane baligi kamar wankan janaba. Ma'ana yana nufin kamar yadda wankan janaba yake wajibi, ko yana nufin kamar siffar wankan janaba? To jumhurin malamai sun ce yana nufin fissifati lafil wujubi, a siffa din yake nufi ba a wajibcin ba. Ma'ana yana nufin kamar siffar wankan janaba ake yin wankan juma'a din. Mun gane? Su abinda jumhurin malamai suka tafi shine wankan juma'a sunnatin mu'akkadatun. Wankan juma'a sunna ne mai ƙarfi. Haka suka tafi akai jumhurin malamai. Akwai, amma akwai malaman da suna ganin wajibi ne wankan juma'a ne. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Salim ibn Abdullahi annahu qala dakhala rajulun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almasjid yawm aljuma'a wa Umar Ibn al-Khattab yakhutubu, faqala Umar: ayyatu sa'atin hadhihi? Faqala: ya amiral mu'minina, in qalabtu min as-suq fasami'tu an-nidaa fama zittu ala an tawadda'tu. Faqala Umar: wal wudu'a aidan, wa qad alimta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'muru bil ghusli. Imam Malik ya karbo wannan daga Ibn Shihab, shi kuma ya karbo daga Salim ibn Abdullah annahu qala, Salimu dan gidan Abdullahi dan Umar ya ce, dakala rajulun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci yawmal juma'a, ranar juma'a, wa Umar ibn Khattab ya hudubu, a lokacin Umar ɗan Khattab yana huduba. Wannan mutum ne wanda ya shigo, suna cewa huwa Uthman ibn Affan kama sammahu Ibn Wahabin wa Ibn al-Qasim an Malik fi riwayatihi malil Muwatta. A Sayyidina Usman ne, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda Ibn Wahab da Ibn al-Qasim suka ruwaito a muwaddansu. A kusan mun shayan bayanin muwadda kala-kala ce ko? Ba akwai muwaddar da an faɗi sunan mutumin cewa Sayyidina Usman ne. To lokacin da ya shigo, Sayyidina Umar yana huɗu ba. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa: ayyatu sa'atin hadhihi? Ce wace sa'a ce yanzu? Wace sa'a ce yanzu? Mana yanzu lokacin zuwa masallaci ne? Ya ga wannan mutumin ya makara har an fara huɗu ba. A kun ga mun yi magana zuwa masallaci da wuri ko? Ɗabi'a ce ta magabata, ɗabi'a ce ta sahabbai. Sahabbai in sun zo masallaci ma ƙirga suke su ne na nawa. Abdullahi dan Mas'udin ya zo masallacin juma'a ranar juma'a, sai ya ga mutum biyar sun riga shi, mutum biyar kacal. Ya ji zafi a zuciyarsa, ya ce je ce yanzu ni ne na shidda zuwa masallacin juma'a, na shidda. Wa ya taɓa yin na shidda nan? Sai yanka ɗango. To kaga shi na shidda yake. To don haka sai Umar ya mamaki, ya Usman zai zo masallaci kamar yanzu har an fara huɗu ba? Sai ya ce mashi, wani lokaci ne yanzu? Faƙala, sai na Usman ya ce, ya amiral mu'minin, ya sarkin muminai, in qalabtu mina suqi, na dawo daga kasuwa ne, Na dawo daga kasuwa ne. Fasamitun nida'a, sai na ji kiran sallah. Fama zittu an ala an tawadda'tu, ina shiga gida ban ƙara wani aiki sama da alwala ba. Mana ina shiga gida kawai sai ne alwala, sai na taho masallaci. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, wal wudu'a aidan, kuma alwala kai? Wa qad alimta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bil ghusli, bayan kai ka sani manzon Allah cewa yake ai wanka, umarni yake badawa ai wanka, kuma kai alwala kai ka taho. Mun fahimta? Wannan muhawara ce tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Umar, kuma ana huɗu ba. Shi yasa malamai suka ce idan ana huɗu ba shiru ake yi, ba a magana. Wanda diye magana ya yi lagau, mai lagau ya zo yawo bai da lada. Amma ba a ce ya je ya salla a zahar ba kuma, shi ne ma'anar lagau. To amma idan liman ya yi maka magana, ce kaiwa ne ya kaza, to a nan ya halatta kai magana. Mun fahimta? Saboda manzo Allah yana musu magana lokacin yana huɗu ba, kuma suna ba shi amsa. Kaga wannan sai nuna cewa in magana liman yayi maka, to ka iya ba shi amsa. Mun fahimci wannan? Kaga abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya tambayi Sayyidina Usman, yanzu ka zo? Ya ce, ya amiral mu'minina, yanzu na dawo daga kasuwa. Wannan sai nuna ba a yin hutu ranar Juma'a. Kun fahimta? Kamar yadda waɗansu suke yi kuwar cewa ana hutun Asabar, ana hutun Lahadi, mu ma musulmai a sa mana Juma'a ta zama ranar hutu. To sai dai a sa a babin tsari na ƙasa, amma ba don addini ne ya ce a yi haka ba. Hutun ranar Juma'a da musulunci ya ba da hutu ne ɗan gajere, daga lokacin da aka fara kiran sallah zuwa ƙara sallah. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wazarul bai'a. Ku yi sauri zuwa sallah, ku bar ciniki. Kaga wannan lokacin ba a yin ciniki, ba a yin duk wani aiki da ka sani. In kai ma'aikacin gwamnati ne, ijara ce kuka yi, sabis kake ma gwamnati tana biyan ka, to ba a yin shi a wannan lokacin, ka aje ka taho masallaci. In kai dan kwadago ne, kana noma, tsakaninka da mai wannan ijara ce, an hana ijara a wannan lokacin, ka aje ka tayi masallaci, balle kuma gonar ka ce. Mun fahimta? Amma mai Allah ya ce, fa'iza qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kafiran. Sai Allah ya ce, to amma da zara an gama sallah, ku yaɗu bayan ƙasa, ku nema daga falalar Allah. To dan kar kuma nema ya sa ku manta da Allah, sai Allah ce wadhkurullaha. Ana nema kuma ana tunawa da Allah, ana ambatan Allah. Kaga wannan ɗan lokacin shine kawai ba a aiki ko ba a ce a huta. Kun fahimci wannan? To Allah ya sa mu dace. Sannan abu na uku, wannan hadisin yana daga cikin hujjoji masu ƙarfi na malaman da suke cewa wanka ranar Juma'a ba wajibi ba ne ba. Domin da wajibi ne, me za a ce ma Usman? Je ka yi wanka. Sai dai kawai ce kuma ka yi alwala, amma bai ce mai je ka yi wanka ba. Da haka a ƙarƙashin wannan suka ce wannan ya nuna wanka ba wajibi ba ne ba, sai dai sunna ce mai ƙarfi. Har shi yasa ya ce kuma ka yi alwala maimakon wanka, Bayan kuma ka san manzan Allah cewa yake ai wanka ranar Juma'a. Mun fahimci wannan? Da haka suka ce yin wanka ranar Juma'a sunna ce mai ƙarfi, amma ba wai wajibi ba ne ba. Wannan kuma shine abin da mazhaban Malikiya ta tafi a kansa. Qala wa haddathani an Malikin an Safwan ibn Sulaimin an Ata ibn Yasarin an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ghuslu yawmil juma'a wajibun ala kulli mutalimi. Imam Malik ya karbo daga Safwan ibn Sulaimin, shine malaminsa. Safwan ibn Sulaimin mutumin Madina ne, ana mashi alkunya da Abi Abdullah az-Zuhri. Sika ne wajen malaman hadisi, mufti ne mai fatawa, sannan abidun mai ibada ne. Ya rasu shekara ta 32, 132 bayan hijira. A lokacin ya kai shekara 72 a rayuwarsa. Malamin Imam Malik, da haka tabi'i ne. An Ata ibn Yasarin, shi kuma ya karbo daga Ada'u ibn Yasarin. Kaga tabi'i ya karbo daga tabi'i dan uwansa. Ana Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma ya karbo daga Abu Sa'id al-Khudri as-sahabi, ko suna cewa ma sahabi ibn sahabi, shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinani. Yana daga cikin masu hadisi da yawa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzan Allah ya ce: ghuslu yawmil juma'a, wanka ranar Juma'a, wajibun, wajibi ne, ala kulli muhtalimin, akan kowane baligi. Muhtalim ay albalig, akan kowane baligi wajibi ne ya wanka ranar Juma'a don sallar Juma'a, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan da ya ce wanka ranar Juma'a wajibi ne, malamai suka ce abin da ake nufi da wajibi a nan ai masnunin muta'akkid, abin sunantawa ne, sunantawa mai ƙarfi. Ibn Albar ya ce laisal muradu annahu fardun, ba ana nufin farilla ba ne ba, bal huwa mu'awwalun ay wajibun fi sunna aw fil muru'a aw fil akhlaq aljamila. Sai ana masa tawili a ce sunna ne mai ƙarfi, ba a ce wajibi na farilla ba. Mun fahimta? Da aka jumhurin malamai, kamar yadda suka faɗa, muka faɗa can baya, sun tambayi cewa wankan Juma'a ba wajibi ba ne ba. To wani yana iya cewa, to ai gashi Imam Malik kuma ya kawo wannan hadisin. An ce an tambayi Imam Malik, duk da ya kawo wannan hadisin, menene matsayin wankan Juma'a, a wajibin huwa? Ƙala, sai ya ce huwa sunnatun wa ma'arufun, sunna ne kuma abu ne mai kyau. Mun fahimta? Sannan nan da aka ce ala kulli muhtalimin, akan kowane baligi, to malamai suna cewa baligin fa sai wanda Juma'a ta zama wajibi a kansa. Da haka iyayen mata da ke gida ba sa halartar masallacin Juma'a, kuma Juma'ar ba wajibi ba ce ba a kansu, ba sai sun yi wankan Juma'a ba. Matafi wanda yana cikin halin tafiya ba wajibi ba ne bai wanka. Bawa, inda akwai bawa, kun san Juma'a ba ta zama wajibi a kansa ba, ba wajibi ba ne ba sai ya yi wanka. Wanda Juma'a ta zama wajibi a kansa, to shine yake wannan wanka don tahowa masallacin Juma'a. Mun fahimta? Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza jaa ahadukumul juma'a falyaktasil. Imam Malik ya karbo daga Nafi'u, Nafi'u daga malaminsa Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce idza jaa ahadukumul juma'ata, idan ɗayanku juma'a ta zo, ai as-salatu, sallar juma'a, mun gane? To ya ce falyaktasil, to lalle ya wanka. Falyaktasil, lalle ya wanka. Wannan fa'un ɗin fa falyaktasil suka ce alfa'u litta'aqib, fa'un ce ta ta'aqibi. Fa zahiruhu, da haka zahirinsa, annal gusla yu'aqibul maji'a, ana nufin wankan ya bibi tafiya din. Mun fahimta? Da haka a Malikiya su suna cewa wankan a hada shi da tafiya sallar juma'a. Kai ma'aikaci ne, za ka tafi wurin aiki da safe, daga ofis ba za ka dawo gida ba, masallacin juma'a za ka wuce. Ya halatta kai wankan juma'a lokacin da za ka tafi, yadda daga can sai ka wuce masallacin juma'a, ko bai halatta ba? In ka tafi sai ka sami inda za ka yi wanka sannan ka tafi masallacin juma'a. Malamin sir, ya halatta?
Ai tunda wurin aikin zai je
Eh.
kuma kila can ba zai samu halin yin wankan ba. Ai bai ƙi gaba ɗaya.
A hukuncin ake da yawa hukuncin. To magana biyu ce. In ka ce ba sai an jona wankan da tafiya ba, zai yi wankansa ya tafi, daga can sai ya wuce masallaci. Amma idan ka ce jona wankan ake da tafiya, to ana son ana yin wankan kar a ƙara wani aiki sai tafiya masallaci. Wannan kuma shine abin da Malikiya suka tafi a kansa, kamar yadda za mu ga fatawar Imam Malik. Da aka ya ce ƙala Malikun maniktasala yawmal juma'a awwala naharihi wa huwa yuridu bidhalika ghusla al-juma'ati fa inna dhalika al-ghusla la yajzi anhu hatta yaktasila lirawahihi, wa dhalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala fi hadisi Ibn Umar idza jaa ahadukumul juma'a falyagtasil. Imam Malik ya ce wanda ya wanka ranar juma'a awwala naharihi, farkon yininsa, ma'ana da safi, wa huwa yuridu bidhalika ghusl juma'a, kuma yana nufin mai wankan juma'a ne yayi, yana nufin daga in an kira sallah shi ba sai ya sake wanka, in lokacin juma'a yayi ba sai ya sake wanka ba. Sai Imam Malik ce fa inna zalikal ghusla, wannan wankan da yayi, la yajzi anhu, bai isar masa, hatta yaktasila li rawahihi, in zai tafi masallaci sai ya sake wanka. Kun ji fatawan Maliku ko? To me hujjarsa? Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce hujjata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi hadisi Ibn Umar, a hadisin Abdullahi dan Umar, wannan hadisin na ƙarshe, idza jaa ahadukumul juma'a, manzala ce in juma'a ta zo, falyagtasil, yayi wanka. Wannan fa'un din suka ce fa'un ce littaqib, kamar yadda muka yi bayani a can ba. Da haka shi yake ganin za a tafi. Kaga ya ce wanda ya wanka farkon yini bai masa ba wannan wankan, bai yi ba, sai ya sake wani in zai tafi masallaci. Wa qala Malikun wa man iktasala yawmal juma'a mu'ajjilan aw mu'akhiran wa huwa yanwi bidhalika ghusl al-juma'a fa asabahu ma yanqudu wudu'ahu Falaysa alayhi illa alwudu'u wa ghusluhu zalika mujzi'un anhu. Qala Maliku, Imam Malik ya ce, wa man iktasala yawmal juma'a, wanda ya wanka ranar juma'a mu'ajjilan, da wuri, aw mu'akhiran, ko yayi daga baya. Na abin da Imam Malik yake magana, wanda ya wanka da wuri sai ya tafi masallaci, ba ya tafi ofis ba ko ya tafi wani wuri. Ƙarfe 10 ya wanka kawai sai ya tafi masallaci, kaga ya wanka da wuri. Aw mu'akhiran, ko kuma ya wanka daga baya, shine yan kumu, ya wanka ya taho an fara huɗu ba. Amma huwa yanwi bi dhalika al-ghusl al-juma'a, niyyar sa wannan wankan na juma'a ne. To fa sabahu ma yanqudu wudu'ahu, sai abin da ke warware alwala ya same shi. Sai ya ce falaysa alaihi illa alwudu, alwala kawai zai saki. Wa ghusluhu zalika mujzi'un anhu, wankan sa yayi, ba za a ce sai ya sake wanka ba. Ma'ana yayi wanka ƙarfe 10 ya tafi masallaci, sai alwalarsa ta warware. To yanzu ba za a ce wankan ya warware ba sai ya koma ya sake wanka. Wankansa yana nan, alwalar ce kaɗai zai sake. Mun gane? To wannan shine abin da Imamuna Maliku ya tattara a cikin wannan babi mai albarka wanda ya magana akan wankan juma'a. Wa alaikum salam. Na? Ba sai wanka, idan mutum ya yi wankan juma'a, tunda mun ce ana yin sa kamar wankan janaba ne, a ciki kuma akwai alwala, to idan ya yi wannan ba sai ya sake alwala ba. A mazhaban Malikiya suna ganin inda a wajen yin ƙoƙarin yin wankan ya taɓa la'aurarsa, to wannan alwalar ta warware, zai so ya abinka. Ɗaya kenan. Wasu malaman kuma suna ganin aitin da shi wankan juma'a ɗin ba wajibi ba ne ba, to suna ganin in an fito sai an sake alwala, saboda alwallar da kai can cikin wankan ba ita alwallar ba ma wankan gaba ɗaya shi ba wajibi ba ne ba. So a mazhaban Malikiya suna ganin cewa idan mutum ya yi wankan juma'a, to wannan wankan bai isar masa game da alwala. In ya fito yanzu sai ya sake yin alwala sannan ya taho masallaci. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da malaman Malikiya suka ce. Amma waɗansu malaman suna ganin babu laifi, wanda suka ɗauki wankan wajibi kenan, tunda su wankan wajibi ne a wurinsu, to kaga alwalar ciki ma ta zama wajibi, da haka in aka yi ta ta isar. Amma ko a mazhabin Malikiya idan wanka wajibi ne, to suna ba da fahimtar cewa wannan wankan a iya yin alwala da shi. Inda suke cewa sai an sake alwala sai idan wankan ba wajibi ba ne ba, kamar wankan juma'a ne. Allah sa mu dace. To ina ganin a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi har yanzu a cikin kitabul juma'a din, sai mu tashi babin da zai magana akan yin shiru a lokacin da liman ke huɗu ba. A yi shiru a saurari huɗu ba, wanda shi ma akwai kurakuran mutane da yawa wanda suke yi, wanda za a ga mutum ana huɗu ba amma yana surutu. Su 'yan agaji, Malam Mansur, 'yan agaji in ana huɗu ba suna magana? Eh, don gyaran sau suna da hujja? Eh, a kakai saurin cewa ba hujja. Eh, na sun san hujjarsu? Na shi yasa na tambayi dan agaji. Haka dan agaji ne ko Malamin Mansur? Na'am, na'am. Eh, suka ce me?
Suka ce? To in suka yi magana ba? A su kan shi ne su ya agaji. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ji idan suna da hujja su yan agaji ko ba su da hujja. Za mu ji insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To ina ganin anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba da ganin a kira sallah sai biya addu'a.
Wannan ya shi Allah ya ce magana da shi.
Yana ina yana waje?
Ne ga ya ce.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yarda Ubangiji za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai, inda muka yi kuskure kuma muna roƙon afuwarsa ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Kamar yadda muka saba yin addu'o'i a irin wannan lokaci mai albarka wanda Allah yana karɓa addu'a a cikinsa, domin ya zo tsakanin kiran sallah da iƙama, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana karɓa addu'ar da aka yi a irin wannan lokaci. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa addu'o'inmu. Addu'a farko addu'a ce ta neman zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka da kuma jiharmu da sauran jihohi na musulmai. Ayyukan ta'addanci wanda ake yi na kashe mutane da satar mutane da kai farmaki da hana noma, hana kiwo, hana zirga-zirga da sauran ayyuka dai na ta'addanci wanda ake, wanda waɗannan ayyuka na ta'addanci sun riga sun mana illa, sun talauta mu, sun kashe mana mutane adadi mai yawa, sun raunata waɗansu da yawa daga cikinmu, waɗansu sun raba su daga gidajensu rabuwa ta har abada. Tattalin arzikinmu ya taɓu, zirga-zirgarmu ta taɓu, ba abin da bai taɓu ba namu sanadiyar wannan aiki na ta'addanci da ake. Mai ta addu'a 'yan uwa musulmai, mai ta roƙon Allah ta'ala ya yaye mana wannan hali da muke ciki.
Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don tausanka ya Allah. Jihar Katsina, jihar Kebbi da jihar Sokoto da sauran jihohi na musulmai, Allah ka amintar da musulman da ke ciki, ka amintar da al'ummar da ke ciki ga baki ɗaya Allah. Haka sauran jihohi na musulmai da ƙasarmu baki ɗaya, Allah ka amintar da mu daga wannan tsoro da muke a cikinsa. Allah kuma mai iko ne akan haka. Ɗaliban da aka ɗauka, wanda mun musu addu'a wancan makon, musamman ɗaliban Federal University Gusau da kuma na Federal University Dutsin-Ma, mu ƙara sanya cikin addu'a Allah ta'ala ya kuɓutar da su kuma ya dawo da su zuwa ga mutanen cikin aminci. Haka duk wani wanda aka ɗauka, da wanda muka ji da wanda ba mu ji ba, Allah muna roƙonka ka yaye musu, ka sanya musu mafita, ka dawo da su zuwa ga iyalansu cikin aminci. Allah mai iko ne akan haka. Addu'ar mu ta biyu addu'a ce ga 'yan uwa mutanen ƙasar Palestine waɗanda suke fuskantar wani yanayi mawuyaci, yanayi na rashin aminci su ma, yanayi na yaƙi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta tamannau liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Kar ku roƙi Allah ya kawo yaƙi. Manzan Allah ya ce ku roƙi Allah zaman lafiya. Me yasa Allah ya ce kar a kawo yaƙi? Saboda irin bala'o'in da ke cikin yaƙi. Ya ce ku roƙi Allah zaman lafiya. Amma in yaƙin ya zo, to kuma manzo Allah ya ce fasbiru, sai ku yi haƙuri, ku rungumi wannan ƙaddara, ku yi iya abin da za ku iya idan ganin kun kare kan kun kare addininku. Wannan shine halin da yankin Palestine, musamman yankin Gaza, ya samu kanshi a ciki daga hare-hare na sama, muggan hare-hare ta sama wanda la'ananniyar ƙasa, ƙasar Isra'ila take kaiwa a kansu tun ranar Asabar waccan wadda ta wuce, kusan yau kwana 9 kenan. Wannan lugudan wuta da suke yi ya zubar da jinanen mutane da yawa. Yara da yawa sun mutu sanadiyar wannan hare-hare, mata da yawa an kashe su, mazan ma ba a ba su ba, su ma an kashe su, haka tsofaffi ma da yawa an kashe su. An rusa musu gine-gine, gidajensu da wurin kasuwancinsu da wurin ibadarsu, kai hatta asibitoci waɗansu Isra'ila ba ta bari ba, ta kai farmaki a wuraren. Wanda wannan aiki ne na ta'addanci, domin ya saba ma ƙa'idojin da su kafiran duniya ɗin suka yadda da su na yaƙi, balle namu na musulunci. Akwai yarjejeniyoyi da aka yi wanda suka shafi yaƙe-yaƙe da yadda ake yin su da abubuwan da ya kamata a yi, wanda daga ciki na baya-bayan na akwai wani su ƙa'idoji wanda suke ce ma Geneva Convention. Za a ga abubuwan da Isra'ila take yi a yanzu ya saba ma wannan ƙa'idojin, amma saboda su shafaffu ne da mai a duniya, duniya ta yi shiru, ba a tsawata musu ba, ba a musu fada ba, ba a hana su wannan zalunci ba. A gani ma ake yi suna da dama, suna da 'yanci su kare kansu. Da haka waɗannan 'yan uwa namu masu rauni Falasɗinawa suna bakin ƙoƙarinsu, domin ba su yi kwance ba Isra'ila ta yadda take so da su. Tsaye suke da ƙafafuwansu, kuma suna yin bakin ƙoƙarinsu wajen tunkarar Isra'ila da kuma kai mata farmaki daidai ƙarfin da Allah ta'ala ya ba su. Kuma alhamdulillahi suna cin nasara, suna cin nasara. Domin har yau ɗin nan da muke magana, mamaki ma suke ya aka yi 'yan Hamas suka samu shiga cikin ƙasar Isra'ila.
Kun san a duniya babu wata boda wadda tafi matakan tsaro kamar boda tsakanin Gaza da Isra'ila. Ita ce boda wadda tafi tsaro, duk da ƙwararrun jami'an tsaronsu da suke takama da su, wanda suke ganin sun kai makura wajen ƙurewa, amma haka aka mame su, aka shiga aka yi musu ɓannar da a tarihin ƙasar na shekara 75 ba a taɓa yi musu irin wannan ɓannar ba. Kaga wannan ai taimako ne daga Allah. Kuma duk da ruwan babaman da suke yi a kan Gaza, har yau ɗinnan da muke magana, 'yan Hamas suna da ƙarfin hali, suna da juriya, suna da ƙarfin da suna harba rocket yana shiga cikin ƙasar Isra'ila. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su ƙarfin ci gaba da irin wannan abu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙarfafe su, ya ba su haƙurin da juriyar ɗaukar wannan jarabawa wadda Allah Ta'ala ya kawo musu, kuma ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Waɗancan miyagun mutane, Allah Ta'ala ya karya shirinsu, ya karya tsarinsu. Allah karka ba su nasara. Allah ka kunyata su a wannan yaƙi na zalunci da suke. Allah Ta'ala ka jefa asara ta dukiya, ta rayuka a cikinsu, ya Allah. Allah ka watsa aniyarsu, ka watsa tafiyarsu, ya Allah. Sun ce za su shiga ta ƙasa, yanzu ta sama suke kai hari, to kuma za su biyo ta ƙasa. Wanda wannan ya sanya a kwanakin baya suka ma ba da sanarwa cewa duk wani mutum da yake sa ransa wanda yake a cikin yankin Gaza, to ya bar yankin kudanci ko arewaci ya koma ɗayan ɓangaren. Wanda wannan ya sa da yawa mutane suna ta tafiya ɗin don su tsira da rayukansu. Wannan shi kansa nau'i ne na zalunci. Halin da suke ciki na rashin ruwa wanda za su sha ma ya yi ƙaranci, na rashin gas na sanwa. Laraba da gas suke amfani, ba san amfani da ice ba, galibinsu da gas suke amfani. To amma sun samu karancinsu saboda yaƙin da ake ciki, karanci na wutar lantarki, karanci na magunguna a asibiti, da sauran abubuwan tallafa ma rayuwa in an kawo wanda aka jikita. Allah, muna roƙonka duka ka yalwata musu, ka sanya musu mafita daga waɗannan matsaloli. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sai addu'a mu ta ƙarshe, akwai wani ɗan uwa da yake da wata damuwa da kuma wani ƙoƙari da yake ganin ya fita daga cikin damuwar zuwa gobe. Ya ce da Allah mu sanya shi a cikin addu'a, Allah Ta'ala ya tabbatar mai da ƙudurinsa na ganin cewa ya warware matsalar da ke damunsa a gobe ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya masa mafita, ya kawo masa ƙarshen damuwarsa. Akwai ɗalibai masu jarabawa da masu karatu wanda su ma duk suka nemi mu sanya su a cikin addu'o'inmu. Masu karatu, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su nasarar karatu, ya ba su sa'a. Ma jarabawa su ma muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su sa'a, ya ba su nasara. Sannan waɗanda ba su kai ga farawa ba, to su ma Allah Ta'ala ya taimake su idan lokacin su yayi. Akwai wata baiwar Allah ma da ta ce ita ma mu sanya ta a cikin addu'a akan waɗansu buƙatu nata a wajen Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya biya mata buƙatarta. Allah ka biya mata buƙatarta, ya Allah. Mu ma da muke magana ga baki ɗayanmu da ke nan, kowa yana da irin buƙatar shi a wurin Allah. To muna roƙon Allah Ta'ala ya biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi. Buƙatunmu wanda ba alkhairi, Allah ka musanya mana da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.